Wani yana cewa malam, ina bibiyar karatunka a kullum kuma ina aiki da abin da na ji daidai gwargwado. Ya ce akwai wata magana da ka taɓa faɗa. Ya ce ina aiki a wata babbar ma'aikata kuma kuɗaɗe manya-manya suna gittawa, kuma ina ƙoƙari in kiyaye, amma fa wa'azinka da na ji na Zaria ya ɗaga mun hankali. Ka ce duk abin da mutum ya ɗauka sai ya mayar, in ba haka ba kuma sai ya biya a lahira. To wani malami kuma ya ce mun in ta istighfari Allah zai yafe mu, amma ni har ga Allah na fi gamsuwa da kai. To malam zai sake duba fata wannan ne ko yaya? Wala ina tausaya maka, ba kai kaɗai ba, duk wanda yake aiki a wurare irin ƙasashenmu wanda ba sa kula da haƙƙin mutum, albashinka bai taka kara ya karya ba, kuma a je a kai ka aiki a inda kuɗaɗe manya-manya suke shiga. Na taɓa yin magana mai yawa akan wannan kwanakin baya a wajen karatun fiƙihu dangane da wani bawan Allah da yake gaya mun cewa shi yana aiki revenue collector ne, yana tara kuɗaɗe na revenue, zai je taro kuɗi miliyoyi, amma kuɗin albashinsa bai ma kai 50,000 ba. Kuma ana jira ya zo ya kawo wannan kuɗin kuma ya hisabi cikakke. Kuma ya ce yana zuwa karatu yana jin tsoron Allah, yana tsoron kar ya taɓa. Ya zo ya kawo, ya ce yanzu yan labai ko allowance ba za a ban na kuɗin motar da zan je ba. Ya ce a mu ma ba a ciki muke ɗiba ba, kai ma ka ɗiba mana. Saboda an maida abun institutionalized, don haka kawai kowa ya corruption yadda ya ga dama. Wallahi ni dai bawan Allah na duba Alƙur'ani, na duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban ga maka wani wuri da yake da sauƙi a wurin Allah da zaka ci kuɗin da ba naka ba. In kuma zaka iya ka yi, amma an jira na kiyama kar ka neme ni. Wallahi ni ban san wani abu a addini da ya ba da rangwame akan kuɗin wani ko kuɗin gwamnati ka ci saboda wai dalilin albashinka bai isa ba. In ka ga irin wannan ka haƙura ka bar aikin, ko ku yi yajin aiki ku ce a ƙara muku. Mu duk ba kullum a cikin yajin aiki muke ba, kuna gani? Ka yi yajin aiki ka ce a ƙara maka, in ba haka ba ka bar aikin kawai. So da ni duk tsadan aikin nan da duk bukatarsa, wallahi aljanna ta fi maka tsada. Kuma aljanna tana tsadar da in dai akwai kuɗin haram ba za ta barka ka shiga ba wallahi. In dai ka gina wannan jikin da haram, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan jikin na wuta ne. Bara ka ci haram, ka sha haram, ka sa haram, ka yi wadaƙa da haram kuma ka je ka shiga aljanna ba. Gidan aljanna ba na 'yan haram ba ne. Ni wannan fatawar tana cikin abin da ba na rangwame a kai, amma wallahi ina jin tausayin masu shi. Sai dai ni ban samu rangwame a wurin Allah ba, ni kuma ba ni ban zo ba ne balle in isar maka da wani abun daban. Iya abin da na sani shine kuɗin haram haram ne kawai. In ka ga ba za ka iya aikin ba, ka bari wani yayi. In ka ce wasu suna ci, ka bar su, su hala suna da amsan da za su ba wa Allah. Kai in dai baka samu wata amsa ba, kar ka ci kawai, ka hakura. In kuma ana bin ka kuɗin haram, ka biya. Idan ka ga ba za ka iya biya ba, ya fi ƙarfinka, to kai ta tuba wa Allah ka biya wanda za ka iya. Amma ba ka yi shiru ka cinye wannan kuma sai ka ce Allah zai yabe maka. Inna Allah gafurur rahim. Shi Allah gafurur rahim din kuma zai ce ka gaya wa bayina cewa ni din fa ni ne shadidul iqab, ni ne mai tsananin kamu. In ka ji Allah yana magana akan irin wannan ayoyi masu tsananin, sai ka ga kaman ba shi ne gafurur rahim din ba. In yana magana akan gafurur rahim ba da irin ka yake yi ba, yana yi da masu sauƙi sauƙi ne. Amma in yana da shadidul iqab kuma yana yi da irin masu tsanani ne. Don haka bawan Allah, wallahi ina ƙaunar ka saboda Allah, kuma ina tausaya maka. Kuma inda a ce wannan abun haƙƙina ne da zan iya, wallahi ni da na ce komai ma a yafe maka, amma ni ba zan iya magana a madadin Allah ba. Duk wanda yake cin haram ya daina kawai. Inda akwai wani sauƙi, wallahi ni bana bakin ciki wa kowa ya samu ko nawa ne ka kashe abinka. Amma ni in faɗi abin da Allah zai kira ka sai ka ce a nemo ni, ba ruwana. Na faɗi iya wanda na sani. Amma in ka ce wani malami ya ce kaza, ƙwarai da gaske akwai malamai da yawa, ni dan iya dan wanda na sani kenan, malamai manya masu ilimi wanda suka fi ni, in su sun baka halal ka je ka bi, ka gan an zo ni ba ni zaka kira ba. Amma ni kan wanda na sani haramun haramun ne kawai. Allah ya tsare mu.
Yasa wallahi a ranar kiyama zaka sha mamaki yadda zaka ga mutane da yawa wanda suka ci kuɗi, suka ci wane ne a nan duniya, kana ta ganin su kamar wasu masu burge mutane ne. Kuɗin gwamnati saboda shi ɗan siyasa ne, kuɗin gwamnati saboda shi yana kan wani babban asusu, ko kuɗin kamfani, ko kuɗin wani abu na jama'a, ko kuɗin wata ƙungiya, yana ɗibawa yana ta harkokinsa. Sauran mutane wasu ba su sani ba. Ahsahullah, Allah ya sa an yi lissafin yawan kuɗin, wa nasuhu, kai kuma ka manta nawa kaci. Wallahi sai an yi ƙidayarsu duka, kuma wallahi sai ka biya. Wannan ba wasa a ciki. Allah ya kiyaye. Kuma irin waɗannan mutanen zaka sha mamaki in ka gansu a ranar kiyama, wallahi sai sun baka tausayi, kuma duk tausayin da suka baka ba za ka iya taimaka musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama in suka zo suka tsaya, kawai sai a ce mishi addi amanataka, kawo amanan da aka baka na kuɗin nan, kawo amanan da aka baka na motar nan, kawo amanan da aka baka na gidan nan, kawo amanan kaza na al'umma, kawo shi. Sai mutum ya ce ai babu, nan lahira ne, babu. Sai a ce gashi can, sai ya leƙa cikin wuta, sai ya ga abu kuɗi ne, sai a ce gashi can, je ka ɗauko a raba wa mutane. To tunda ya gani zai shiga ai. Mota ce ka ci, sai a ce gashi can, sai mutum ya hango ta a can cikin wuta, sai ya shiga, ya ta gangarawa, ya ta gangara, sai ya je sai ya samu, sai ya ɗauka. Yana munna zai a cikin wuta yana ta kona shi fa, amma zai haƙura saboda yana so ya zo ya kawo, don yana jin tsoron in bai kawo ba bala'in zai fi yawa. Sai ya ɗauko, sai ya ɗora a kansa, da ƙyar zai hau. Shekara nawa zai yi daga saman wuta zuwa ƙasa? Shekara nawa ne? Sai mutum ya gama ya zo ƙarshe, kawai sai abun ya zame, sai faɗi, sai ya koma. Sai a ce ai sai ka koma ka ɗauko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a yi ta masa har abada. Tala ba gara ka mutu a talaka ba, baka ci ko kobo ba. Na ce duk rigimar ita ce mota, gida, mata, wane ne, a je Turai. Na ce shine duk maganar. Yanzu duk ka gama wannan abun kuma ka je ana ɗora maka abu a cikin wuta kana dakonsa, me amfanin su? Allah ya tsare mu. Allah Ubangiji ka ba mu halal komin karancinsa, kuma ka sa mana albarka a ciki. Allah ka tsare mu da haram komin yawansa, kuma ka nesantar da mu da shi, da mu da zuriyar mu da iyalanmu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana.